An jima, huta lafiya.
Salamu alaikum. Wato gani ne an kafe a cikin allo ana buƙatar ƙarin ma'aikata a wannan ma'aikata. To shine ni ma na tarkato takardun makaranta na, ban sani ba ko Allah zai sa na dace.
Aikin ko?
Zan ga ma takardun.
A riƙe su a hannunka, ɗauke su. Kaga, wannan ma da kaga ya fita, yanzu da ka neman aikin yake. Mun rufe, babu aiki, ko mace ko namiji, babu aiki a gunnan. Yawwa.
Ranka ya daɗe. Ina da buƙatar da Allah idan har da dama ko share-share ne a wannan ma'aikata a ɗauke ni.
Ce maka ne babu aiki. Ba wanda zan ɗauka aiki, ya cika. Ka tashi ka bani ku. Ka wani zurmo uwar da haka ake zuwa neman aikin? Malamin makarantar dare ne kai da zaka zamo mun riga ka zo neman aiki?
Na dace kenan.
Ka tashi ka fita, na ce maka babu aiki a nan kusan. Ka tashi sai ku je ku zurmo ta riga ku zo ta hula ku zo ka dinga a haka zaka zo neman aikin? Haka ake zuwa neman aiki da zurmemiyar riga aiko? Ba kwat ba za ka sa kwat sosai ka zama mutum ba, sai ka zo da wannan. Ƙato da kai na wanda zan ba aiki.
Ya an dace?
Hajiya, ba a dace ba. Da ya duk iyayen da ya kamata na yi na yi. Na buga na buga samu ma ɗauke ni babu hali, sun ce sun rufe ɗaukan ma'aikata.
Ikon Allah.
Yawwa. Wato abin da ke damuna takalmi. Ina tunanin sai na kai shi kamfani an nan duba mun shi. Matsata yake neman yi. Yaya yaro, an dace ko?
Gaskiya Daddy, ba a samu nasara ba. Saboda duk na yi iyaye na yadda zan samu su ɗauke ni a wajen wannan aiki ban samu ba, sun ce sun rufe ɗaukan ma'aikata.
Wato wonderful. Abin yana ban mamaki. Wato kasan mu sai dai addu'a.
Gaskiya.
Da kana gama karatu ko primary ko secondary school, duk irin level ɗin da ka gama, kana gama za ka samu aiki.
Gaskiya.
Amma kin kai yanzu abin ya cuɗe, babu. Sai gama digiri ɗinka ka gama komai ka zo ka zauna ba aiki.
Gashi dai.
Wato in zaki tunawa zaman mu a Ingila a 1930. Wato ina gama karatu nake kin sani aiki sai da na zaba.
Gaskiya.
Ba na mantawa aiki na na farko a Ingila ya sake ko Manchester United. Ni na fara zama coach na Manchester United. To amma imagine kin kawai kasan mu ta zama to yaro sai kai ƙoƙari, try all your possible best to get your own.
Gaskiya.
You get me?
Daddy, sanyi To amma Daddy, kasancewar na shiga na fita don na ga na samu abin aikin yi don na tsira da mutuncin kaina.
Money is not easy.
Ku kan ku samu kwanciyar hankali a tattare da ni. Sai na yanke shawarar durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, ita dama sana'a ba a raina ta saboda ba a san albarkan da Allah zai yi mata ba. Sai na yanke shawarar idan har da zan samu yadda nake so, Daddy, ka taimaka min da rancen ko da 30,000 ne in fara zuwa wannan kasuwar 'yan kaba, in fara harkar gwari, ina siyo tumatir da albasa da sauransu, ina zuwa da su Legas.
What? What is gwari? Look, my friend, money is not easy. You get me? Business kuma you must have idea. Shi skill ne da ake koya. Ba kawai ake shiga cikin business ba. Ka gane ai? Ah, ha kuma su kuma ɗauki 30,000 a baka? What do you mean?
To, kayan gwarin nan ma idan ya ce zai yi, ai akwai albarka a ciki. Ana samun amfani, ana samun albarka, shi yasa mutane suke yin sa. Saboda haka kuɗin nan da ya nema a bashi kawai.
Kin manta yi? Ai da sai ki ce inda akwai a bashi.
Alhaji, ai kowa ya san kana da kuɗi. In baka taimaki ɗanka ba, za ka taimaka? Ai ba sai aikin gwamnati ba.
What do you mean, yaro? Okay, go and get your gun and force me to give you money. Na gaya maka ba ni da interest ma in baka 30,000. Har 30,000?
Yeah.
Wonderful.
Yeah.
Ki koya musu ya hankali.
Ba wasa bane.
Kon Allah.
Yawa. Shi business, shi kuɗin gida a ta nan inda muke zaune a gida. Abincin safe da na ranar da dare ana zama ne ana rubutawa me za a kashe, me za a yi. Ba haka kawai da ka ake zuwa sakaka. Yanzu aka ɗauki 30,000 aka baka, ka nufa hanyar can, hanyar yan gwarin, aka yi rashin sa'a yan fashi da makami sun tsaya daidai duka nan ta wannan su kirma maka mari su karɓe 30 ɗin. Allah kai, mind yourself. Ba na son ma ji asara, ba ma ni asara ba, ba na son ma ji zan yi ta. Mind your language.
No.
Na ba kana bannan.
A'a, jadi duk ba a zo nan.
Zan fita, zan je nan baya wajen yan vigilante, wai za a yi addu'a. To shi ne ke san je ce musu hi hi.
In ka je sai ka ce ai wa ɗanka addu'a ya samu aikin yi.
Addu'a sai an je an gaya wa mutane su yi wannan, zai iya causing a ka a ce a bada kuɗi. Sa'in da kace da mutum ya maka addu'a, ka jawo abin da kuɗi zai fita.
Ikon Allah.
Shi ko ita ko addu'a, ka zauna a ɗaki ma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah kai kaɗai, zai iya amsa maka. But the time you ask somebody to make prayer for you, you cause spending money. Amma kai kai da kai da kai sai Allah, bai kashe single kobo baka kashe ba, lafiya lau. Gaskiya yau wannan ba rana. Ni dama akwai abin da ke son gaya miki. Gaskiya kwatamin nan ya dace a san yadda za a rufe shi sama samansa. Ke tuwa ce in mutum ya zo da mota tun daga can shigo zo ta hannun, amma imagine wani ka zo da mota sai dai ka ajiye a can bakin abin nan, ai wannan.
Ka san na gaya ma, the area is too local. I don't like it. Kawai the problem is that na kana son area nan.
Karki damu, zan sa a gyara.
Kaga sometimes in ina raka ka sai in ringa feeling somehow.
Karki damu, zan sa a gyara wannan gurin, ba matsala. In ci kuma ba problem.
Gaskiya I have a little problem.
Kamar?
Gaskiya I won't go home. Ina so in je gida. Kwanan nan hankali na gabaki ɗaya duk ya koma can.
Gaskiya kin zo da kike tunani shi mutum ana san ko da yaushe dinga irin wannan tunanin. Bayan wannan ba wata matsala?
Gaskiya sai kuma TV na ne, I don't like the color. Kuma hoton baya fitowa haka, yana ɗan yin wani iri. Ba na jin daɗi.
Albishirinki, shekaran jiya ina shiga ƙofar Mazuwal Shopping Complex sai na ga wata plasma sabuwa da aka yi. Kin san da ake kunnawa? Sai ta fara aiki.
Are you sure?
Yes. Idan ka gama kallon kana son ka kashe ta, ba wani zuwa zai ka taba ba. A'a. Ta tashi.
Are you sure?
A yes. Idan ka gama kallon kana son ta mutu, kawai sai ka ga sai ta ɗauki.
A ita nake so.
Ita zan siya miki.
Kuma nake so.
Ba wani matsala. To yanzu yaushe kike tunanin za ki tafi?
Jibi nake tunanin zan tafi saboda gaskiya kwata-kwata hankali na ya koma gida ne. Ba zan iya ɗaukar lokaci ba.
A to wannan ba Ga dan wannan. Ko mai ruwa zai zo ki sallame shi. Eh, ina ga abin da za mu yi a nan da kamar la'asar. Za ki ji alert. Sai ki je banki ki cire abin da ya dace. Ba komai. To madalla. To madalla.
Miss you.
Thank you.
Take care.
Thank you very much.
Take care. Bye.
Thank you very much.
Sannu ne. Yawwa. Ya aiki? A wani abu ne?
Eh, tun watan bayan da ya wuce na ga an kafe ana buƙatar ma'aikata.
Gaskiya ne. To, muka takardun naki.
Na gode.
Rayuwa ta lalace, ƙarshen zamani.
Kamar kin ga result naki ya kyau sosai. Wallahi ya kyau. Wallahi. Sai kuma kin san me? Ah, Allah ya taimake ki. Dan gobe goben nan Nake so gaba ɗaya za a rufe ɗaukan ma'aikata. Amma ba zan san yadda zan yi. Kin gane? Kin ga ba ni bara da wata takarda. Yawa. Ga wannan. Ya kyau. Za ina ga abin da za mu yi. Kin ga wannan fam ɗin? Idan kin je gida ki cike shi, sai ki sa hoto. Hotuna huɗu ake so. Kin gane? Kuma duk yadda zan ma kawai za ki fara aiki a nan kamfanin. Tunda na ga looking ɗinki a yi nice sosai, ya kyau sosai. Ba matsala. Ya suna?
Sunana Samira.
Ah, kai nice name, ya yi kyau sosai. Yanzu kin san me zaki? Kawai ranar Monday. Kin ga muna Juma'a ko? To ran Monday ki shirya kawai ki fito aiki. Za ki zama sakatariyar na kamfani. Yayi. Ki kula ba? Ba da ai aiki ma kamar kin fara shi.
Na ji an ce kana nema na gani.
Jamila.
Ƙarshen zamani.
Ba kya zuwa wajen aikin nan kullum sai a makare. Kuma kina tafiya lokacin tashin ki daga aiki bai ba, ba wanda kuma isa yi. Uwa uba ma abin da yake faruwa ba kya ganin kowa da mutunci a cikin ofis ɗin nan.
Wa zan gani da mutunci? Kai zan gani da mutunci? Wani dare ne je mage bai gani ba.
Ke! Ne kike gaya wannan maganar?
Na gaya maka, ai baka da wani sauran mutunci a idona. Baka da shi.
Wannan.
Me wannan?
Takardar ki ci. Na sallame ki daga aiki a wannan wajen. Ki tattara kayan ki ki fita ki bar mun ofis ɗina.
Lallai an ci moriyar ganda za a yada ɓauren. To duk abin da kai ma haka za a yi maka. Dama ka kenan ka daina yi min ihu.
I said get out! Yasa kula irin wannan matan gajajjeru suke da matsala wallahi.
Ƙarshen zamani wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah, biyan bukatun jama'a.
Ba zan je ka ba saboda ina cikin wata matsala, ina cikin damuwa.
To.
Wallahi ba han ba in kawo hawa kaina kai da mota ba. Gaskiya ina cikin damuwa.
To kai kuwa malam, dan girman Allah mai idame ka?
Damuwa ta ba ta shafe ka.
To.
Damuwa ta ba ta shafe ka ba, amma babbar damuwar da nake ciki, rashin sana'a ne ya dame ni, ba ni da sana'a.
A Kamilu, Kamilu. Ina jin.
Wallahi babban matsala ta rashin wallahi na buga, na buga, na buga, na rasa.
Wannan shine matsalar ka.
Wallahi.
Rashin sana'ar yi.
Allah wata ran naka yana da abin da zai taimaka ba
In Allah da wannan magana ta zo ƙarshe. Wannan kati na ne. Eh, ka neme ni ta waɗannan lambobi. Eh, ka neme ni.
Na gode. Ka taimaka wa rayuwata. Na gode wallahi.
Ba komai.
Allah ya saka.
Ai da kace bata shafe ni ba. Ai da na make ka da tuni ta shafe ni.
Wallahi.
Wallahi da tuni na make ka.
Wallahi na gode. Ai kwata kwata ban
Kafa ta tana kan burki ɗaya, tana kan tote. Billahi. Shi kenan, sai na ji ka.
To na gode. A huta lafiya.
Amma da mutum mahaukaci.
Kuma Alhaji, ko sallama ai kai ko?
Salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Me ya faru?
Ke, wannan yaron abin nasa ma ya wuce nan gidan. Wai ya fara tsallaka gurin abokaina, wai ina musu maula su bashi abin duniya.
Yayi din.
Okay.
Laifinsa ka gani?
Okay.
Yayi din. Idan baka son ya maula, ka bashi kuɗi mana. Ya yi sana'a ya dogara da kansa.
Ke yake ɗaure wa lakwalakwai iskancin abin da yake so ma.
Har da ƙafa.
Baran ga miki. Ba zai yiwu ba. Ke?
Me?
Baran ga miki. Tsohon nan boko kamata. Wanda digiri na 46. Tun 1849 na fara karatun boko.
To.
Shugabannin ƙasashen duniyan nan, in na fara karanta miki wa'inda muka karatu da su, zaki mamaki.
To.
Iran, Iraki, Libya, duk shugabannin farko tare muka karatu da su. Sannan kika tsallaka Turai, Angela Merkel. Kina ji a labarai ana Angela Merkel ko?
Ina ji.
To ga kujera ta gatata. Shi yasa ba zan yadda ce za ta mutunci na ba.
O'o. To ai bari ka ji wani abu. Ai idan ya gama bibiya abokanka na nan, Allah ya taimake shi ya tsallaka can. Can ma ya je ya samo.
What do you mean? Kina son ki ce mun ya gama yawan maurar abokai na anan, sannan ya tsallaka ƙasashen duniya ya je ya haɗu shugabannin ƙasashe abokai na?
Ya yi maula ya karɓo ya har hada ya samu jari.
Kuma in sumar da shi kafin ya je ko kuma in maganin sa gaba ɗaya.
Haka dai. Haka dai. Allah ya kyauta.
Yawwa, kana shawo kwana. Eh, za ka gama ma akan a bakin titi muna jiran ka. Ba da Allah tun daga sai ka tafi waya akwai labari. Kaya ne sosai wallahi. To shi kenan, sai ka shigo. Muna nan muna jiran ka.
Ruki. Ya gani. Ruki. Kin burge ni sosai kuma na yi mamaki. Mamakin da na shi ne da na ganki da kuma yanayin yadda na saba harkokina, haɗuwa ta da ke Ruki, gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Kuma kin burge ni fiye da yadda duk wani mai zato ke.
A magana ta ƙarshe, Ruki, kin ga dai gidana. Ina ganin cewar ba sai na sake zuwa ina yallaba ina bi wai in ɗauko ki ko kuma na yi gurin da kike. A'a, duk lokacin da kika buƙaci zuwa nan gidan, ai kawai sai ki taɓa ni.
Ba matsala, Allah ya yarda za ka dinga bina akai akai.
Hey, Ruki, ai za ki mamaki. Ina ganin wannan.
Ni kaɗai ka ban wannan?
Ai, da ki sani ba. In dai akan kuɗi ne na baki kuɗi ki mamaki. Wallahi wata ran zaki kuka.
Allah.
Allah kuwa. Ai idan da yawa wata ran za a zo a baka bani. A dan da kaman katako. Wa'annan. Mai Ruki, ai ki bari kawai nan gurin sai na sa a faka mota kowace iri ce ta ɗaukar kaya sa ya da ai ta loda. Shikenan. Ya iya taɓa ni a waya. Yau ko gobe. Anytime kika buƙaci zuwa.
Sai mun ƙara
Ruki! Lambar ki ce mai 23 ƙarshe ba? Okay? You know? Kai. Ruki! Ruki! Na ga ka shigo ba yanayin yadda na saba ganin ka. Haka ka shigo kamar ruwan sama ya ma duka.
Oga, ashe haka waɗansu daga cikin matan nan ba su da mutunci.
Wannan akan wannan ne?
Da ya bani mamaki. Ai duk harka ta yau da gobe, a duk harka ta duniya akwai yau da gobe a cikin.
Matsalar nan ta kayan aiki.
Kayan aiki ne ba.
Za ta gyaru.
Ai shi aka gani. Oga sai Allah. Oga, oga. Ai yanzu kaga kayan aiki ya samu.
Ka je ka kawo mini kaya.
To na fuskanci komai na gwamnati ya bata. Wato shi zumunci.
Kaga amfanin kuɗi a kashe.
Kaga alama.
Yawwa. Amfanin dukiya a ɗiba a yi sare a wani da ake so a yi. Ana gida ne? A'a, ina zuwa. Ai ni na gaya ma. To, nawa ne? To, ka turo min da account number ɗin. Eh, account number ɗin turo min. Shi kenan.
Oga, ga sanan oga.
Ha?
Sun dage ko?
Sannan ku da 'yan mata. Wannan sun yi.
Yawwa.
Waɗannan sun yi daidai.
Ni ma kaina ne wa faɗa.
To.
Na ce ba a yi wasa ba dariya.
Ai duk uku ne.
A'a, ya shi ne nake son ganar da kai cewa na yi wa kaina faɗa ne.
Eh.
Ya kamata in bi sahu.
Eh, shi ne ka kama.
Yawa, to shi ne sai na zo ni ma na yi wa kaina tsaraba da wancan ta tsakiya gashin monika ta nan.
Wannan ta tsakiya.
Yawa.
Ai ni ki nake to.
A'a, ai kai da wancan da wannan duk naka ne. Amma ta tsakiya ta.
Nan da can kenan.
Yawa, yawa oga.
Wannan nan.
Saboda kai babban oga ne, kai kuma da wannan da wannan da sai ka haɗa. Ni kuma da na tashi ne wa kai na faɗa sai na ce to ya kamata in yi wa kai na tsaraba sai na tsaraba da wannan.
Amma misali, a nan zan barka ko ina za ka?
A'a, ai ɗakin ka ne zan.
Kana ƙarfe.
Ina ɗakin ka ne oga. Kana sama ina ƙasa.
Eh, ina sama kana ɗakin ka.
Yawa oga.
Kaga ɗakin karen nan kai kace a rufa bar kwano ashe zai rana.
Gashi ni Gashi zai taimaka.
Wallahi zai taimaka. Akwai kwali a ciki.
Yawwa. Ai janye shi zan yi in baje shi.
Kware kuwa.
Zan je in rage zafi.
To za abin da nake so da kai.
To oga.
Wannan kuma kayi da.
Yana da wani sai ki taso. Oga ga su nan.
Ina ƙasa, ina ɗakin kwikwiyo.
Eh, shikenan.
Ina ɗakin ɗan kwikwiyon nan.
Ya.
In na ga kiran ka ma na san kai ma ba matsala.
Ɗakin karen nan zai yi rana.
A'a, gashi yanzu zai mun.
Allah, ɗakin karen nan shi zai mun rana. Kai. To saboda haka wannan ku kwantar da hankalinku, ba wata matsala, ba wata damuwa. Da farko ina so ku gaya mun sunan ku da domin jin sunayen ku shi ne zai ƙara wa ina masu bakin kwari. Idan kuka gaya mun sunayen ku, na san cewa ko ba kuma zan ji daɗi a cikin yau. Daidai kuɗinka, daidai shagalinka. Saura kuma ke.
Ni kuma sunana Awwal Kesu.
Ko ba sabulu. Yawwa. Ai da an ce a wanke su. To ko ba sabulu. Ko ba sabulu ba ko za ki musu wanka. Kula da ki musu wanka. Tun da daidai gwargwado Allah za ki halitta. Ke bi kyau kuma ina da aiki. Kai. To saboda haka ai ni na rasa abin da zai ce. Wala da ni gaba ɗaya da ya ni. To da wanda nake tunani a cikin ku da wace za mu fara shiga. Da wace kuma duk a shiga.
Samira, da za ki yadda ku? Da mun je Abuja mun huta a can. Kin ga nan gabaki ɗaya kin isa kin jikinki. Amma kin ga a can ba wanda kika sani, ba wanda ya san ki, kuma ba mai ganin ki.
Ai ban san me zan ce a gida ba.
Haba, kike ban mamaki mana. Sai ki ce musu Samina za ki je, ko kuma ki ce aiki ne aka tura ki zaki na kwana 3. Kin ga ran Monday da sassafe sai mu dawo.
Ƙarshen zamani.
Zan gwada da ko za su bani.
A'a, za mu a baki. Sai dai in ke ce kawai ba za ki je ba. Amma kin san menene za a yi yanzu? Zan kira ki sai na gaya miki inda za mu haɗu. Ko? Mai sanyi da ke. Ko? Mai kyau da ke wallahi.
Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah, biyan bukatun jama'a ya fi su ba hanyar Allah.
Don haka ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki bar da arziki ke da ina son ki zama ce ma babban mace biga. Allah ki ci ki kece sa'a. Ki yagawa sauran da manya.
Kaga, ni abin da ba na so ɗaya ne zuwa ban san ƙaramar harka.
Habba ni har sai kika sa ma na ji wani zuciya ta ta yi wani bugu. Inda ba don ma Allah ya sa ina tana da ƙarfi ba sai zuciya ta tafi. Shi wannan da nake son haɗa ki da shi, in kina jin ana tunjin ma tunjin saboda kansa da batsewarsa wajen babban harka. Yanzu wayan lambar wayar ki zaki ba saboda yanzu baya ya je Abuja karɓo visa saboda yana harkar irin su Dubai da Singapore. Kin gane? Idan kika kwantar da kanki kika ba da haɗin kai, kin gane? Ke kanki sai ya kai ki China. Mata nawa na haɗa su da su ya kai su China. Ga su lashe mome duk suna China yanzu haka. Allah ya je ba ki ba za ki samu nan baki.
Talakaci. Na ce ki zauna ne? Ko na sa kujerar ne saboda ki zo ki zauna? Ofisin babanki ne? Mana. 30 na baki. Ki tattara kayan ki ki bar ofis ɗin nan.
Don ka kore ni daga wajen aiki, wannan ba matsala ba ne. Dan na ƙi bin umarninka na saba wa mahaliccina. Na gode wa Allah da ya raba ni da kai. Kuma kar ka manta kana ce mu je Abuja inda ba wanda zai gani mu. Kar ka manta Allah da ya halicce mu yana ganin mu.
Da kike koyuwa ki abubuwan kike, ai ke ba ganin ki yake ba. Kin ga wannan fa ihu kike bayan hari. In gaya miki. Kora ce dai na kore ki ko? To ki tattara kayan ki ki bar ofis ɗin nan, in dai ba ofis ɗin tsohon ki ba ne.
Na gode, ba abin da zan ce maka sai yin maka addu'a Allah ya shirye ka.
Ya shirye mu dai. Ai ya shirye abin da ya baka yi. Ke ba wanda ma taimake ni ba ma.
Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah biyan.
Assalamu alaikum. Oga. Shigo mana si. Shigo si. Shigo si, shigo si, shigo si. Shigo.
Shigo si. Kai.
Oga kenan.
Lafiya?
Eh, oga. Samu waje ki zauna, ai an zama ɗaya. Ai ki saki jikin ki, nan gida ne.
Kware ku gidansa ne. Nan gidan ku ne.
Ki saki jikin ki kwanta.
Ai nan gidansa ne.
Yawwa.
A Lakus. Lakus.
Oga.
To ai kai yanzu wannan irin wannan. Ashe ka gama gane ra'ayi na ne.
Ina ganin ka na ce to wannan
An yi tsaya a hanya na yin tsaya.
Oga, karkace oga. Kaɗan ne daga cikin aiki ka oga. Kai ne bangon mu, katangan mu. To oga.
Gangara kasa wajen mai gadi.
To shi ke.
A ce ke kada
Wajen auren gida ne da ya ce mai.
Ka je gurin mai gadi to ka ce ki karɓo ba ko.
Kuma hizba ce. Ai, ta hukuma ce. Hizba ce hukuma ce.
Haka ka baiwa mai gadi. Eh, ka ce ki sabo wannan abincin.
Hizba da hizba.
Eh?
Hizba da hizba.
Fuska, fuska.
Hizba da hizba.
Fuska da riba ko.
Yaya, to kun yi shawara? Shi yasa na ce ko da ɗan wayan nan da zamu ki yi ƙoƙari ki yanda za mu rinka ƙulla mu'amala, ba wai lalai sai na zo gidan nan ba.
To amma kuma ka san baba matsala idan ya gani da waya zai ce ina masa.
Idan ya kuma ni abin da nake so in nuna miki, wannan hanya ce wanda za ki ƙaru ni ma na ƙaru. Kake la'akari da gidajen ku, gidan ku gashi mai kyau ne tsaf da yalwa daidai ku. To kogi bai ki daɗe ba. Kina ji? Kogi bai ki daɗe ba. Kuma wannan mutumin da zan haɗa ki da shi dole ki samu alkhairi a wajensa. Matsawar za mu je da ke za ki ba shi haɗin kai. Ki ba shi haɗin kai akan abin da ya buƙata a wajen ki. To wannan dan ya baki waya ba kyautar mota, kyautar kujerar hajji ba ya sa ki a hanya. Ki tafi Saudiya ba komai ba ne. Yau gashi ko kuma in ce ka wani a cikin gida ka zo za ka kawai ce banza. Ashe baka da mutunci. Taimaka mata. Ni kake ga wannan magana? Shiga cikin wuri ko. Kawalci a rayuwa, ka san ku Allah ya tsine wa mai haɗa zina? Ko kuma baka da labarin cewar Allah ya haramta zinan kanta?
Lantana kuma kai da kake haɗawa. Saboda ka raina kanka hankali, ka ɗauki kanka ba kowa ba. Ka jefa kanka cikin wannan matsananciyar rayuwa. To Allah wadarar rayuwarka. Allah wadarar rayuwarka. Kuma da sannu zan je in sanar da mahaifinka abin da kake ciki da kuma abin da kake
To abin da za a yi ne. Kin san ina kwanta da safe da dare ba na tashi sai ƙarfe 11 ko 10. To yanzu na rage, ki dinga tashi na ƙarfe 9 na safe.
Ƙarfe 9 na safe kuma me aka yi?
A dinga
Ai ƙarfe 1 dare zan riƙa tashin ka.
What? Ƙarfe dare?
Eh.
Lokacin na hau Facebook muna hira da mutane?
Dan ba shi da muhimmanci kenan.
Kina da hankali. Gaskiya ta bakin naki addu'a ce za a yi ba dare ba rana.
Yawwa.
Dan a samu wannan abu.
Yawwa.
Duk kuma abin da ya faru na ga Allah zai ma
Alhaji.
Abin da ke so da ke. Mu ci gaba da masa addu'a babu dare babu rana.
To shi kenan.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Abin da ya Madalla.
Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa.
Ikon Allah. Allah shi.
Oga.
A Lafus.
Am oga.
Abin da ya sa na tura ka zo Lafus. Ka san cewar a yau muna da kimanin shekara 15 da kafuwar kamfanin nuka. To shine nake da ra'ayin cewar za mu yi biki, kuma akwai gayyata da zan yi ta musamman. Domin akwai abokanan kasuwancinmu da za su zo daga ƙasashe daban-daban na ƙetare. Ina da sha'awar na wakilta ka wakilci na kawo min mata da za su zo wajen wannan shagali, su za su raba abinci kuma su za su riƙa kaiwa da kawo. Su ɗauki hankali, su ɗau hankalin mutane. To shi isa ka tura a kirawo.
An gama oga. Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Yana da kyau ka san irin kalar da nake so da kuma kalolin da za su ɗauki hankalin baƙin da zan yi abokanan kasuwanci.
An gama.
Ka gane ko? To.
Zan zo ma da dan ƙara dan ƙara ma.
Yep.
Tun kasuwa babban girki.
Yep. Kuma nuna nuna.
Kuma zan zo ma da nuna nuna.
Da ka ji irin wanda
Zan zo ma da dan ƙara dan ƙara. In zo ma da maka maka.
Kuma tantsama tantsama.
Tashi in zo ma da tantsama tantsama, in zo ma da lantsan lantsan.
Irin sa nake.
Yawa.
Wala irin sa nake.
Dan Alhaji in jiya ɗin nan ma an samu bakin mata.
Allah.
Allah oga.
Ai kaga idan kana so kai min wani abu ka burge ni, kawo min ja.
Allah oga.
Allah kuwa.
To kaga wannan abu ne mai daidai.
Yawa.
Akwai baƙi ɗan China da suka to ko a baƙi ƴan mata ƴan China.
Faso. Ƴan China.
Oga kenan.
Ni kuma idan ka faso min ƴan China, to zan gaya wa bakin da zan yi miyar kwaɗi za a yi.
Allah oga.
Allah kwa miyar kwaɗi da miyar kunama. Kana cin abinci kunama tana ɗalla ma harshe. Kuma sai ka gama ci.
Kaga babban harka.
Babbar harka ce.
Ba a taɓa samun wani hanshaƙin mai kuɗi abin da kai ba.
Kwarai. Kwarai.
Sai aka yi haka.
Kwarai.
Allah.
Kwarai.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ko kuma ai miyar sai ai kuɓewa sai ai miyar ƴan kunne. Duk ƴan kunne ne a ciki.
Yanzu kenan.
Ai ci gaba ne.
Kenan.
Ci gaba ne.
Ka da abin da ban saba gani.
Na zo musu da sabon abu. Kuma hannunka a miyar kuɓewa maimakon ka tsamo nama sai ka ji ƴan kunne a ciki. Wannan duk ma da za ka
Kaga wannan zan je in ƙara mai motar da ka siyan mun ko?
Haka ne.
Sai kuma in ƙoƙari in dan musu flashin da waɗansu.
Haka ne.
Duk da na san baƙin sun zo ma zan yaga.
Eh.
Zan yaga a jikin su ƙara yaga a jikin ka oga.
Haka ne.
Yawwa to an gama.
Haka ne.
Sai an gama oga.
Ni ɗan koma.
Ai ina son ka oga.
Ai kawai ka bari. Ni dai haka ce ni da kai. To ni ka san cewa duk wata budurwa mai zaman kanta. Ai sai na nan taka zama ko. Ko kuwa?
Amma kafin nan ina ɗan da wani ɗan albishir.
Okay. To sai ai in dai albishiri na ne to kuma na ce goro. Wallahi goro. In dai albishiri ne to ne kuma na ce goro. Allah kuma zan ba da kuɗi.
Ina ɗauke da juna biyu.
Ha? Ina ɗauke da to sai ki nemi mai abin ki ba ta. Wala Ƙarya ce. Banza makaryaci
Yo, wane ne abun bayan kai?
Shi ne.
A kai ne mai
Wallahi shi ne. Ni kaɗai nake abun nan?
Kai kaɗai ne.
Wallahi ƙarya kike. Ba ni kaɗai nake dangala. Ƙarya kike. Haka kurin kina biye biyan, kina biye biyan ba iya ni kaɗai ba ne. Kuma yau ki ce za ki jirge min ciki?
Yo, da wa nake biye biya?
Da gayu. Da gayu.
Eh, gayu amma fa kai. Ba na wanda nake bi, babu wanda nake bi.
Yarinya duk tsiyar ki na fi ki tsiya, duk lalatar. Ni da kika gani, duk gariyar lalatacce ne. Kuma duk iskanci ki na baya ta kan naki.
Yo, ai shi yasa nake ni na yi.
Wallahi biki isa ba.
Saboda na san ɗan iskan ne kai.
Yar iska ce ke cikakkiya ki sa kika je yawon iskanci wani lana miki ciki.
Kaka nan, kai fa ne. Kai cikin nan kuma dole ka karɓi wannan cikin.
Ai duk wurin da mai cikin yake sai kin nemo shi. Ke kin yi saki mun sharri ki mun ƙarya? Saboda kin ga ina da kuɗi kenan. A bari ki liƙa mu. Ba na gani idanun ki duk yadda na fi. Wala ba ni na ciki.
Kuma dole ka karɓi cikin.
Wala ba ni na ciki.
Waye?
Ba ni na ciki ba.
Waye?
Dan iska da yi ciki.
Kai kenan. Ai kai ne ɗan iska. Kai Saboda haka ciki naka ne, dole ka karɓi wannan cikin.
Ɗan iska muna da yawa. Ɗan iska da
Kai ciki na ma da za ka bari. Ka gane?
Duk abin da za ki je ni ba zan
Eh, duk abin da zan yi. To shi zan je in yi abin da zan yi.
Kwarai.
Kuma za ka ga abin da zai yi.
To mun zan gani fadan gari.
Ai da ni kake zancen.
Abin da zai biyo baya inuwa ce.
Kamar faɗa maka cewa wai gayu nake biya, waye gayu in ba kai ba har da wani sarƙa.
Wallahi inuwa ce.
Da ba wallahi sai na ɗau mataki a
Wallahi ƙarya ba mataki ba duk duniya za ki ɗauka arewa ta. Ba mataki ba duk duniya za ki ɗauka arewa ta. Kuma duk ɗiyar ki billahi duk ɗiyar ki billahi duk ɗiyar ki. Nace duk abin da za ki ne biki san kuma na karanta miki cewar ke biki saki zo ki makala miki.
Malam.
Eh eh.
Kai ne kake lalata yaran?
Waye? Ƙarya take.
To DPO ya ce ta saki ranka.
A ina? A ranka ya daɗe. A ranka ya daɗe a tajiri kamar ni Allah ya baka nasara. Ai sai dai turo yaro.
Duk wani abu da hukuma ta riga ta shiga. Sai ka ba da haɗin kai.
An ɓata mu suna. An ɓata mu suna.
Shi ne mara mutunci ɗan iska malalaci shi ne.
Ya ce ƴan iska.
Malalaci.
Ya ce ƴan iska. Har ka bashi da katakon.
Tunda hukuma ta riga ta shiga.
Har ka bashi da
Shi ne.
Kar ka ɗau doka.
Shikenan.
Allah ba za ka iya kuskurewa ne.
Yalla kai ka dafe in ya tashi kawo duka ba shawara zai nema ba. Ka dafe katakon nan.
Na san kai za ka yi nasara.
Ba komai ai ka san ni.
Mu je mana.
Ai.
Mutum biyu na ga wannan ne ko wannan? Wannan ne ko wannan? Wannan
Wannan shi ne ya mun.
Yalla bai yalla bai a dace hannunsa a dace hannunsa ba.
Wannan arzikinsa na banza ne. Allah ya ba shi dukiya ya dinga lalata ƴaƴan mutane. Wallahi ya bai wanda ka shigo cikin wannan ko abin da yawa annan mutum Inda hukuma ta station yanzu station Ga wannan arziki hauka ne.
An yi a ƙyale. Ya ce
Wannan ya ba arziki sai ka dinga
A rabu da shi wani ƙyale ta Allah za mu maganin sa.
Ranka ya daɗe ka bari ya wannan ba
Ai ina so ka gane wani abu.
Yalla bai kauce mu.
Ina da arziki na a garin nan da gidana ka san cewa na fi ƙarfin
Komai yana kan kanta za ka
Yalla bai ba a
Har ka bashi.
Ba na son
Wala ba za ba.
Yalla bai kauce mu je da shi kawai.
Kamar za ka je girbin dawa.
Yalla bai.
Sai na karo. Sai na
Ba na so ka ba na so. Ka ba a ba a ba ya sai ka sauran ba kori wa kada ku masa wani.
Eh a Allah mu ba abu da za a yi.
Kada ku ɗau mataki.
Ni kuma mene kuma za a yi? Wannan takarda ta ce kuwa?
Takarda ce mana manaja. Sakamakon an kama ka da cin amanar aiki. Ba ka gudanar da aikin kai da ya kamata. Sannan an kama ka da cin amanar aiki dubu dubu. Da Domin kana amfani da kujerarka a wannan kamfani domin cimma burinka kai kaɗai kurum. Ba wai don aiki ya gudana yadda ake buƙata ba. Saboda haka hukumar zartarwa ta wannan kamfani aka zauna mitin a jiya har da ciyaman. Aka yanke shawarar cewa a kore ka daga aiki. Sannan ciyaman ya maye gurbinka da matarsa. Matarsa ce ta gaji kujerarka a halin yanzu. Saboda haka tana waje suna gaggaisawa da jama'a.
Salamu alaikum.
Samira. To wannan ita ce matar ciyaman. Ita ce wacce ta gaji kujerarka a aiki. Saboda haka shawarar da zan baka shine Allah ya sa hakan ya zame maka izina.
Ba ku gama ba?
Mun gama.
Me yake jira? Tattara nasa ya bar min ofishi.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan manzon Allah ki taimaka mun. Ni ki ɗauke ni ko masinja ne ko goge goge ne a nan, wallahi zan dinga yi.
Ai daman da aka baka na ɗaukar ma'aikata ba ban wannan daman ba. Saboda haka je wajen mai gida zai baka aiki dan ya ga dama.
Manaja, lokacin da ka zo ofis ma ba ka zo da komai ba. Saboda haka ka ba ta guri kurin ta aikinta.
Haka za ki mu? Ba ku kyauta ba. Wallahi ba ku kyauta ba. Wallahi Allah ba ku kyauta ba. In dai haka za ku yi, ba ku kyauta ba.
Sai a gyara hali manaja.
Munafunci ne kai kake son ma ka koma wajen.
Haka za ka ce manaja daga aike? To, shawarar da zan baki shine ki riƙa gudanar da aiki yadda ya kamata. Duk mutanen da suke ƙarƙashin ki, ki tabbatar da cewa kin yi masu adalci. To Allah ya riƙa. Bari in koma ofis.
Sai an jima.
Ki tana tsawon lokacin da muke tare da ki. Amma nan ba kenan. Haba da Allah. Me yake me haka?
Ka ga dakata. Ni fa yanzu bana harkar tsamaye. Dattijawa irin ka. Saboda haka ni na fi so ka je ka nemi daidai kai, ni ma na samu daidai ni. Is it by force?
Ita ba ki sani. Kake manta. Ni ne fa nake biyan hayar wannan gidan da ke ciki.
And so what?
What? Ni ke ga ka?
An gaya ma haka, an faɗa ma haka. Sai me? Kaga in magana gidan nan ne ka daina takura mun. Ina da inda zan je da dama sai an kwashi kayana in ban ma gidanka.
Amma gaskiya abin da cikin ba kyauta ba. Wannan ai cin mutunci ne. Yanzu idan za ki duba ki gaya mun cewa wai kina da inda za ki ji?
An gaya ma. Na ce an gaya ma ɗin. An gaya maka. Sadaki na ka biya ne ma tukunna da za ka ringa takura mun? Sadaki na ka biya? To malam kakka takura mun, ka gane? Ba ni da ma lokacin ka.
Ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
Kai, ni kuwa ina zan sa kaina, a ce ɗan da ke cikina ya zama mai haɗa yin zina, lalle Allah zai tambaye ni kiwon da ya bani na ɗana. Na kasa riƙe amanar da Allah ya bani, ina da yadda zan yi da yaron nan na fitar da shi daga ƙuncin rayuwa amma na ƙi. To, ni a ganina ya nema da kansa shine mafita, ashe ba haka ba ne. Idan yaro ya so miƙewa, ashe tallafa masa ake yi har sai ya tsaya da ƙafarsa sai a sake shi. Sai yanzu na fahimci haka. Allah, Allah ina roƙonka. Allah ka shirya min laku-laku ya dawo gida don na samu damar gyara kuskure na, ko Allah zai yafe min kurakuran da ne a baya.
A laku-laku muna godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ta nuna mana ka nutsu, ka shiga wato hankalinka, ka zama mai tunani na abun duk da za ka aiwatar da shi kafin ya zo. Alal haƙiƙa laku-laku na san a baya za ka yi tunanin ka nemi in baka jari in baka kuɗi amma na ƙi. To laku-laku rashin ƙaunar ne ya sa ni maka haka ba. Ka gane? Na yi ƙoƙarin in saka a turba irin wacce na bi. Ka fahimta ko? Domin ka sami naka abin duniya. To amma Sai kuma duk abin da nake tunani sai ya zamanto bai kasance kamar yadda na ainihin tsara shi ba. Domin shi Allah bai taɓa ainihin baka abin da ya ga dama kai kuma ka ce a ga yanda kake so ka bar da ka yi fiye da abin da shi ya baka ba. Ka bai shi na yi? To lako-lako a wannan karo ni ƙoƙarin da nake yi in ga ka hau wata turba ta gina kanka. To kuma sai aka sami aka san haka. Lako-lako, haƙiƙa na sha wahala, wahala ta gaske wajen neman kuɗi kafin in tara digiri-digiri da nake da su. Ka san dai aƙalla a yanzu zancen da nake maka ina da digiri sama da 46 sannan a zube daki-daki. To amma ban samu ba da wannan dama ta wannan karatu ba laku-laku.
Allah ya baka?
Haka ne, haka ne.
Ba ya baka shi ba ne don komai sai don ainihin wato wata falala da yi maka. Don ka samu ka bi da hanyar, ka bi da dukiyarka ta hanyar Allah.
Haka ne.
Ka bi da ita ta hanyar ci da marayu da taimakawa fakirai.
Haka ne ka.
Kuma ka taimakawa duk wanda ya kamata. Sannan abu na biyu shine kar ka sake ka bi da dukiyarka ka ba mata zina, wato neman mata ke.
To, to.
Ka ga zina? Yadda ka san ka kunna wa karmami wuta ko kuma ka samu danni ko bunu ka kyasa a shanu, yaya hannun wutar? Tunda ka gano haka. Saboda haka wannan shine abin da yasa na kira ka. Ina maka addu'a da fatan alheri. Allah ya ƙara yau arziki, Allah ya yi sutura, kuma Ubangiji ya sa a baka. Wannan shine abin da yasa na kira ka.
To Allah ya saka da Kuma magana ta ƙarshe kawu, in Allah da insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen kiyaye.
Amin. Allah ya sa.
Kuma ina mai tabbatar maka cewa wannan magana in Allah da ta zauna.
Allah ya sa.
Allah ya sa. Za a kiyaye.
Allah ya albarka.
Eh, zan koma.
A'a, wato ni dai ban yi amfani da abin da kawuna ya gaya min. Kaga gashi, abin da kawu ya gaya min gashi ya tabbata. Kuma shi isa tsofaffi suke cewa hangen da babba zai yi yaro ko da zai hau dutse, in ya hau dutsen ma ya daɗe ya daɗe hawa tsani, in ya hau tsanin ma ya daɗe ya daɗe hawa falwaya, ai kwan ba zai ganu ba zai sadaka. Sadaka. Ya ilahi bani hankali da yawan bayani. ‘Yan uwa suka tambaye ni, in yi wa aka ta misali yara ba zai kamar kashi ba. Tun kana ɗan jinjirinka ke faɗin ba girma an mace a gabanka har ma.
Yadda abin yake. Shi yasa na ce gwamna in zo gida a yi ta ta ƙare kaga ciki ciki ne ko.
Alhaji Isa dukawa yake.
To ya magana AC?
A AC ba matsala.
A ciki akwai AC sosai. Saboda bana baka taɓa kawo mota mai giredin wannan.
Wannan ai shi yasa ni kaina ba na ji ba ni da wata dangane da wannan mota.
Ai mota ta yi. Saboda bana baka taɓa kawo mota ni wadda ta min kyau irin wannan ba.
Wato ni kaina akwai yanayin kasan kasuwa ana son kullum ka rinka inganta.
A to ai shine ai ita gaskiya mutuncin sana'a.
Kasuwancin ka in ka inganta to gobe sai a neme ka.
To yanzu ice ko dai bana ba dai ba a tsawwala ba dai.
Eh, a
A nawa ta zo yanzu?
Gaskiya wannan dai na zo da ita ne a 1,150,000. Haka ta zo.
Kuma yanzu wani abu kake nema?
Yanzu in son samu ne ya zama da an samu 1.5 miliyan.
Hai. Ya laku-laku ka hura wuta fa.
A'a, ai Alhaji ko kai ne zaka dora. To ai
yanzu siyana ma kuma kaga siyana ai tafi wannan, ita family ka ce.
Eh, amma balo din kowace irin balo din.
Wannan 1.5 miliyan, laku-laku. Ka yi magana da yanda za yi saboda ba na son ka bi ni bashi.
An cire ma 20,000 a ciki.
Kaji. 20,000 ko taya ba za ta sai mun ba laku-laku.
Ka ba ta 1,450,000.
To ya magana AC laku-laku?
AC zamzam, ba ka da wata matsala in dai dangane da AC. Sanyi iya sanyi, Alhaji.
Haka nake so. Sana abu
wannan ka shiga da kanka ka ji.
Wannan kiran